Ai shiru baka ce komai ba.
Yanzu ka duba fa ka ga irin abin da aka yi mana fato a jihar Kano.
Wai na maganar siyasar zaɓe da aka yi?
To ka duba kana gani.
Ai kai dai bari, wato ita Najeriya gaba ɗaya yanzu kar ma kai tunanin wai akwai wani gaskiya da zaka iya samu a wannan yanayin da ake ciki. Domin ƙarar aka samu mutum da laifi, amma ba wani hukunci da za a iya ɗauka a kansa. Kai dai kawai ka bari. Wannan kar ma ka damu da wannan, ka gane? Abu ne wanda mu a gurinmu 'yan Kwankwasiya tuni ma ya wuce. Sai dai kawai za mu tara nan gaba. Ai akwai wata damar.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amin wa alaikum salam.
Rana baka zuwa. Damar da za ta zo ta gaba, duk yadda za a yi za mu fito mu yi fiye da abin da muka yi na 2019. Wannan kar ka wani damu da yanayin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallah, me ya faru?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam Isa, me ya faru ne?
Alhaji, yanzu aka dinga gudanar da rayuwa? Yanzu duk mutumin da aka ga cewa ya dogara ga talakawa, talakawa ina kaunan talakawa, yana son talakawa a wannan ƙasa tamu, wannan mutumin ya zama ba a ƙaunarsa kenan. Yanzu duk mutumin da yake son talakawa a wannan ƙasa tamu, yake kishin talakawa, yake son talakawa zuciyarsa, sai a taru a haɗa masa kai, a yi taron gangami, a ga wai sai an kai shi an ƙure masa gudu.
To ka san me dalili?
A'a.
Ci gaban talakawan ne ba a so. Ba a son ci gaban talakawan, ba a son ci gaban al'umma.
Amma shine a baya aka zo ake ce mana ai kishin talakawa ne, wayansu ba mun ga sa kuka ba suke yi.
To ba ga abin ka gani karar
Har kuka ba mun ga mutum yana yi kuka da ido.
Wallahi.
Ashe ba kukan talaka yake ba.
Ni ina ma da hoton sai
Kukan kansa yake. Ba kukan talaka da zuciyarsa ba, kukan kansa ne shi.
Eh, kuka ne na bai samu mulki ba.
Alhamdulillah, ni ma abin da na fahimta kenan.
To amma yanzu ya samu mulki, mu talakawan mun ga manufarsa a kanmu.
Mutumin nan fa cewa fa yi za a yi gaskiya. Kullum maganarsa kafin ya samu mulki za a yi gaskiya. Kullum maganarsa da ya samu mulki karo na farko, kullum maganarsa za a yi gaskiya.
Ai yanzu ni labarin da kake bayarwa ni dama na san wannan.
Ai Malam Isa, Wannan magana da kai sai ka tuna min da wani abu.
Haba dan Allah.
Mutumin nan da bakinsa ya fito ya ce dukkanin wanda ya saci akwatu a harbe shi.
Amma ba ɗan APC ba.
Sannan kuma Kwanan nan ya ƙara wata magana ike cewa wai dukkan ya ce a tsaya a yi zaɓe na adalci, sannan kuma a tsaya a yi hukunci to na adalci. Yanzu dai ga irin sakai da aka yi wa mutanen to jihar Kano kenan.
A shi fa wannan alkali ya so yin adalci. An ce hana shi zuwa kotu aka yi a wannan ranar. Saboda muna kyautata masa zaton shi adali ne.
To yanzu dan Allah ana nufin dimokuraɗiyya kenan ake yi to a Najeriya?
Ba a Wannan ba dimokuraɗiyya.
Yanzu haka dimokuraɗiyya ake? Yanzu haka talaka zai sa a ransa dimokuraɗiyya to ake mishi a Najeriya?
Ina Suleiman?
Ka daina Ka daina magana dimokuraɗiyya nan.
Ina man Suleiman? Ni da nake maliman, ka san me yake godiya ga Ubangiji na?
A'a.
Da Allah ya sa Kwankwason nan dai da ba a ƙauna ya dogara ga Allah.
A gaskiya ne.
Dogaransa Allah, dogaransa Allah da ya yi masa numfashi, kuma shi ya dogara ga shi.
Gaskiya ne.
To da yardan Allah duk wata taron dangi da dama injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. In dai Allah na nan, Ubangijinmu yana nan, shine Allah kuma baya bacci. Da yardan Allah a sannu. Kuma ka san me yake ban mamaki?
A.
Jiya na ji rediyo. Sai na ji wani daga cikin irin wancan mutane marasa daraja. Sai ike cewa wai mun yi yanka, mun yi addu'o'i, amma Allah bai karɓa addu'o'inmu ba.
Ah.
Su Allah ya ba mulki.
Baka ga auki a rediyo ka ji?
A rediyo ne.
To shi ya ɗauka kawai mu kujerar gwamna muke so. Ba mu da wata buƙata sai wannan, ko a'a shi ya ɗauka da kujerar gwamna kawai ake taimakon al'umma?
Ina!
Ai akwai abubuwa da yawa.
To yanzu wannan abubuwan da ba mu da gwamnati ba, gashi nan kannan mu da ƴan uwanmu suna ci gaba da ilimi ba. Akwai abin da
Yanzu ka san ma wani abu da yake abin da yake ƙara burge ne, yake ƙara bani tausayi. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wallahi a rayuwata ni dai ban taɓa ganin mutum na gari kamar shi ba. Shi kaɗai fa, kai bawon Allah nan ya zama hero, ya cika hero bawon Allah nan. Ka duba ka gani yanzu a wannan ƙasa tamu, duk wata hukuma ta faɗa a ji an yi amfani da ita don a ga an karya injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma wallahi duk inda ka je a wannan ƙasa tamu, ba ma wai cikin jihar Kano wannan garin namu ba, magana injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ake yi. An yi amfani da hukumomin tsaro gurɓatattu don a dakusai tafiya injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Yanzu in ka je za ka ga uwa tana cewa injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ɗa kira yake injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, uba kira yake injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Kowa a ƙasar nan tamu in ka je kawai su dai manyan ne ba sa yin shi. To kuma Allah ya faɗa dukkanin wanda ya dogara gare shi ya isan mishi.
Gaskiya ne.
Shi kuma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya dogara to ga Allah.
Wannan kai ki.
Shi dai watakan yanzu rayuwa ta koma.
In dai ka ce zaka wayarwa da talakawa hankali, zaka wayarwa da talakawa, ka buɗa musu hanya su gane cewa Ga yadda rayuwa take kawai yanzu a Najeriya, to san ka.
Gane gaskiya. ba a ƙaunarka.
Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yana so ya daidaita yadda mai kuɗi yake jin daɗi, yana so ya ga iyayen talakawa suna jin daɗi.
Bakin gwargwado.
Su ko mutanen ba sa so.
Wannan dukkan Mu ci gaba da addu'a.
Mu kuma mu ne to talakawan nan. Mu kuma wallahi muna nan tare da shi. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ɓangaren tsaro an haɗe masa kai, sanatoci an haɗe masa kai, tafiyar gwamnoni an haɗe masa kai, duk wata tawaga da ka sani Injiniya Dr.
Ko ina fa.
Rabiu Musa Kwankwaso an haɗe masa kai.
Ko ina na gaya ma. Kar ka cire ko ɗaya.
Na gaya muku dalilin saboda talakawa ne.
To mu talakawa wallahi muna nan tare da Kwankwaso.
Ba gudu ba ja da baya.
Kwankwasiya tuba babu.
In Allah ya bashi
Muna nan.
Muna nan tare da injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Babban ba In Allah ya bashi mulki, talakawa su ji daɗi, su kuma wannan abin ne yake bata musu rai.
Kwankwasiya tuba babu.
In ka ji ana cewa tuba babu, to mu ne muna nan, muna nan daren daƙau. Ai sun makara mai liman, wala sun makara, ai sun makaro. Ai Allah shi yake yi, ba mutum ba. Kuma wallahi kowaye da gudu ibai injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso, kowaye da gudu ibai injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso, to muna bayan sa. Mu muna bayan da Rabi'u Musa ya tafi, Allah raka taki gona. Amma mu dai muna bayan injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, dan halaliyan Kanawa, dan halaliyan Najeriya, mai kishin mutanen Najeriya. Mu muna tare da shi.